Riƙe mutane masa adalci, masu adalci. Kuma ina tabbatar ma shugaban jam'iyya ta APC ta Najeriya, dama mu a jihar Katsina muna ba shugabannin ƙananan hukumomi haƙƙoƙinsu, kuma ina tabbatar maka za mu ba su haƙƙoƙinsu, za mu ba su kuɗaɗensu su je su yi ma al'umma aiki.
Gwamnan ya faɗi haka ne a ranar Litinin 14 ga watan 4 shekarar 2025 yayin rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 34 da suka fito daga faɗin jihar Katsina a filin wasa na Muhammadu Dikko da ke Katsina. Ya ci gaba da cewa.
Muna godiya ga jagoranmu, shugaban jam'iyyarmu na ƙasa, dattijan arziki, shugaban jam'iyyar da ta yi kowace jam'iyya girma a Afirka, shugaban jam'iyyar da ta yi kowace jam'iyya daraja a Afirka. Da shi da 'yan tawagar shi, muna maku barka da zuwa a jihar Katsina. Muna godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya. Wannan ya nuna mana cewa mu halattattun 'ya'yan shi ne, kuma jihar Katsina jihar ce ta jam'iyyar APC.
Allah ba da shi gida lafiya.
Ba gudu ba ja da baya, mai girma shugaban jam'iyya, mun shirya a yi zaɓe yau, mun shirya a yi zaɓe gobe, mun shirya.
Jibi mun yi gata. Kusada na godiya. Insha Allah.
Mai girma shugaban jam'iyyar
Kusada, kusada mun yaye.
Ya kamata in shaida maka da sauran jam'iyya da suke wannan wuri.
Kusada mun yaye.
Ƙa'idar da ya kamata mu bi a wannan zaɓe da aka yi na shugabannin jam'iyya, mun bi wannan ƙa'ida. Kundi na doka na ƙasa na zaɓe wanda shugabannin jam'iyyar sun yi wata 10 da zaɓensu a matsayin zaɓen share fage. Kuma mun kai akwati a kan akwatunan zaɓenmu 6,652, ba inda ba mu aje akwati ba, mutanen jihar Katsina suka zo suka nuna ƙauna a wannan jam'iyya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
An zaɓan mana shugabannin jam'iyya 34, an zaɓan mana kansiloli 361. To ina kira gare ku zaɓaɓɓu daga kansiloli zuwa shugabannin ƙananan hukumomi. Wannan amana ce jama'ar jihar Katsina suka baku.
Kusa da ma'aikatan
Jama'a ne suka fito suka sha rana suka sha inuwa suka zaɓe ku domin ku biya musu muradunsu da suke buƙata a gare ku. Ba abin da suke nema gare ku, suna neman ku riƙe amanar su, suna neman ku riƙe amanar dukiyar da za a ba ku tasu, kuma ku mutunta kowa, ku taimaki kowa, ku riƙe kowa ba tare da nuna bambanci ba. Daga yau da Allah ya zaɓe ku shugabannin ƙananan hukumomi, to duk kowane ɗan wace jam'iyya ne yana da haƙƙi a kan in wannan ƙaramin hukumar yake. Ku riƙe mutane masa adalci, ku yi masa adalci. Kuma ina tabbatar ma shugaban jam'iyya ta APC ta Najeriya, dama mu a jihar Katsina muna ba shugabannin ƙananan hukumomi haƙƙoƙinsu, kuma ina tabbatar maka za mu ba su haƙƙoƙinsu, za mu ba su kuɗaɗensu su je su yi ma al'umma aiki.
Kusa da na godiya.
Ku shaida kuma ku ji ni. Kuma in Allah ya yarda, mun kafa hukuma wadda za ta riƙa tantance ayyukan da suka aiko, wanda za mu riƙa tantance shi, muna ba su kuɗaɗensu, muna ba su approval, suna zuwa suna gudanar da ayyukansu. Amma abin da za ku sani, gwamnatin jihar Katsina za ta sanya idanu da tabbatar da cewa kuɗin da aka ba da a mutane aiki, an yi masa aiki yadda ya kamata.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya fara da taya al'ummar jihar Katsina murna bisa samun jajirtaccen gwamna wanda yake siyasa daidai da zamani.
Mutum ne mai gaskiya, mutum ne kuma mai hali nagari, hali irin wanda siyasar zamani take buƙata. Saboda haka, ba mu yi mamaki ba Wannan zaɓe da aka yi, aka yi shi lami lafiya. Wannan zaɓe da aka yi, aka yi shi akan ƙa'ida. Wannan zaɓe da aka yi, aka samu cikakkiyar nasara a kansa. To kuma ku abokan aikinsa, zaɓaɓɓun ciyamomin local government, ina so in ba ku shawara, domin nima na taɓa yin wannan aiki. Na yi sakataren local government, na yi chairman local government, na yi commissioner local government. Saboda haka na san wannan aiki ciki da waje. Muna buƙatar ku, kada ya zama na wannan 'yanci da aka baku na sarrafa kuɗaɗenku, ba an ba ku 'yanci ne ba domin ku rubda ciki akan kuɗaɗen al'umma. Ba an ba ku wannan 'yanci ba domin ku rasa abin yi wanda zai kawo ci gaba daga ƙananan hukumominku. An ba ku wannan 'yanci domin ku nuna hikimarku, domin ku nuna cewa ku zaɓaɓɓu ne, waɗanda suka zaɓe ku akwai dalili da ya sa suka zaɓe ku. Wannan dalili kuwa shi ne ai aiki, ai aiki, ai aiki, ai aiki.
Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, ya ce.
Ina magana ne akan ayyukan da ido zai gani. Banda kasancewar muna da akwatin zaɓe guda 6,652 a jihar Katsina. Duk ayyukan da ake na alkhairi na tallafa ma jama'a, babu akwatin da wannan aikin alkhairin na mai girma gwamna bai kai ba. Don haka nan muka shiga zaɓe, muka aje akwati, jama'ar jihar Katsina suka nuna godiyarsu da jagoranci da shugabancin da mai girma gwamna ke a jihar Katsina, ya sa muka samu nasara. Kansulolinmu guda 361 da ciyamominmu dukkansu sun yi nasara. Sauran al'ummar jihar Katsina, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taron ya samu halartar ministan gidaje na tarayyar Najeriya, Architect Ahmad Dangiwa, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, 'yan majalisar dattijai, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar zartarwa, masu ba gwamna shawara, shugabannin jam'iyya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.